Da ke fitowa daga garin Bangi, hedkwatar ƙaramar hukumar Mariga a jihar Neja, na tabbatar da cewa jami'an tsaro da 'yan banga sun samu nasarar fatattakar ayarin 'yan bindigar da suka afkawa ofishin 'yan sanda Divisional Police Headquarter na garin.
Hakan ya sa al'umman yankin suka fito suna ta murna ganin irin nasarar da jami'an tsaro suka samu wurin fatattakan 'yan ta'addan da kuma cin nasarar kashe su da kuma kwato mashinan su kimanin 100.
An halaka 'yan bindigar da dama tare da ƙwace baburan da ake kyautata zaton sun kai 100 da makamansu, wanda ake hasashen kusan dukkan 'yan bindigar suka kai wannan hari babu wanda ya tsira sai wanda kila kwanansa bai ƙare ba a cikinsu. Kuma bayanai na nuni da cewa su ne waɗanda suka kashe CSP Ɗakin Gari da wasu jami'an tsaron 'yan sanda da ma na 'yan banga. Nasarar hakan dai ya samu ne sakamakon bayanan sirri da jami'an tsaro suka samu, inda suka yi masu kwanton ɓauna. Lamarin dai ya kai ga samun nasarar ragargaza 'yan ta'addar. Al'ummar garin na Bangi da kewaye sun yaba matuƙa da ƙoƙarin jami'an tsaro akan wannan al'amarin, tare da addu'o'in ƙara samun nasara akan waɗannan azzalumai.
Da fatar kun ji daɗin labaranmu, ku yi mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa don sanar da ku da zaran mun saki sabbin labaranmu.